Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 61 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan la'asar muka fito falo muka zauna muna hira, sai gashi ya dawo gidan. Yaran Aisha suna yana riƙe da su suna hira. Sannu da zuwa muke mishi, amma hankalin shi yana kan hira da yaran inda suke mishi surutu. Ina zaune da kuba ina kallon yadda yake wa yaran, tausayi ya bani dan na san yadda yake tsananin son haihuwa a wannan lokacin. Ido na zuba musu sosai daga inda nake zaune. Tashin hankalina da uncle yanzu shine haihuwa. Wata 6 kenan cira gidan shi babu wani labarin ciki. Shi ko yanzu ba abin da zai faranta mishi rai kamar ya gani da ciki. Na ce, "O Safiya, wai haihuwa ba ta zuwa inda ake neman ta. Ga gidan Ahmad da baya son haihuwa a can Allah ya bani. Ga shi a gidan uncle wanda ya san daraja da kimar haihuwa shiru kake ji." Jin yana magana da ni yasa ni dawowa cikin hayyacina, inda yake faɗin, "Me yasa ba ku soya boy abin da yake so ba, amma kuka siya wa Amira?" Murmushi ne tare da sauke ajiyar zuciya. Na ce, "Uncle, rabu da boy ɗin nan, rikici yake ji. Shi fa ce a saya musu, sai daga baya kuma ya ce a canja, baya so." Rungume yaron ya zuwa jikin shi yana faɗin, "Ƙyale su, za mu fita in siyo maka wanda kake so yanzu. Bari in ci abinci sai mu fita da kai, banda Amira kuma." Abincin na gabatar mishi da kaina, ya zauna tare da yaran suka ci, suna ta zuba mishi surutu har suka gama suka fice daga gidan shi da yaran. Aisha ta kalle ni ta ce, "Ashe yaya yana son yara haka? Wallahi ban taɓa sanin yana kula yara ba. Ke kuma gashi shiru har yanzu babu labari. Ko dai kina planning ne, Safiya?" Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Nawa na ajiye da zan yi planning, anti? Wallahi ni ma na san yana son haihuwa, ni ma kuma ina so, Allah ne bai kawo ba har yanzu." Take cewa, "Ki dinga shan miyar kuka tun da safe. Haka ma idan zaki kwanta bacci, in Allah ya nufa zaki samu da wuri. Kin ji?" Na ce, "Ai ko na gode, zan samu in riƙa sha. Dan na san idan hakurin uncle ya kure zai kai ga yi min magana, ni ma kuma ina son in ga na haihuwar lawo. Ina so na ga na haihuwar layi ko dan farin cikin sa." Sai dare ya dawo da yaran, inda kafin ya dawo kira wayata in faɗa mata ta shirya, gashi nan zuwa zai mai da ita gida. Na faɗa mata tare da haɗa mata tsaraba. Ya iso bai shigo ba muka fita, inda muka same shi da yaran a mota, nan muka yi sallama suka wuce gidan Aishan da shi. Ko da ya je gidan bai shiga ba, sai cewa yayi ta mishi sallama da mai gidan nata. Tana shiga shi ko ya hau zuga saboda kishiyarta tana ta zuga shi wai ta sa kafa ta fita a gidan tun da safe, ko gidan uban wa ta tafi oho. Abba tana shigowa ya rufe ta da faɗa yana, "Daga gidan uban wa kuke har dare haka? Wa zai dafa miki abincin dare a gidan? To sai dai ki kwana da yunwa ke da yaran ki, dan ba zan bata kuɗi na wajen siyo muku abin da za ku ci ba. Shi mai kuɗin gidan naku da bai da moriya, ki je ya baki abin da za ku ci ke da 'ya'yan naki." Kishiyarta tana zaune gefe da 'ya'yanta suna shan cornflakes. Ta ce, "Ai ga jaka ta ajiye a gida ko? To ban dafa ba, in dan kin da ki ci ne." Wani kallo ta musu ta ce, "Ka je, yana waje yana sallama da kai." Ya ce wa cikin zaro idanuwan shi. Ta ce, "Ya Suleiman." Da sauri ya zura slippers ɗinsa ya fice. A hanya ya haɗu da yaron shi yana shigo da manyan kwalayen da ya sayo musu tsaraba, wanda ita kanta Aishan bata san ya saya ba. Kishiyar kuma baki ya mutu ganin kwalayen da ake shigowa da su gidan ana dire su ƙofa Aisha ɗin. Wani irin kishi ne ya kama ta a lokacin. Ya fita sun gana da shi. Wasan yadda suka yi da mijin Aishan ba, can ya dawo ciki bayan sun ɗauki lokaci da uncle a waje yana cewa, "Boy, yau uncle ya kai mu shopping." Yana ta faman washe baki, namiji dama bai da kunya. Dan ya bar kishiyar zaune tana kallon mamaki, shine har da yi wa yara wasa a lokacin. Uncle bai dawo ba sai 9:30 ya shigo da ledar kajin da ya sayo. Wanka ya shiga, sai bayan ya fito wankan ya fito falo yana faɗin in buɗe mai kajin, shi yake so ya ci. Sati 2 ya rage mu ɗaga daga ƙasar zuwa Canada, wanda ya daidai da kwanakin azumi bai fi kwana 10 ba. Zaune yake saman gado ya mai da hankali kan laptop ɗin shi da ya tasa a gaba yana aiki.
Ɗakin na shigo ɗauke da abin da ya sa in dafa mishi, domin kuwa magani ne. Har na isa saman ƙaramin tebur na ajiye mishi, hankalin shi yana kan laptop ɗin. Sai da na ajiye na samu na zauna a kusa da shi ina faɗin, "Uncle, gashi nan fa na gama." Takardar da na gani a gefe nake kallo. Na ce, "Wannan kamar wurin da muka sayo wa Anta Aisha kaya ko?" Na ce da shi. Bai kalle ni ba, ya ci gaba da aikin shi. Tashi ne zan fita sai riko hannuna yana, "Ki ɗan jira ni na gama aikin nan, please." Komawa ne saman gadon na zauna na ɗan jingina. Bai daɗe ba na jiyo yana ƙoƙarin rufe laptop ɗin. "Me zaki yanzu idan kin fita?" ya ce da ni. Sai tambayar tashi ta bani mamaki, sai dai ban kai ƙarshe ba na ji ya ce da ni, "Zuba min ruwan magani na." Ɗagowa ne a hankali na je na tsiyaya mai na miƙo mai. Cewa ya da ni, "Ya za mu yi da mutane? Ga tafiya a gabanmu kafin azumi wanda ba za mu dawo ba sai bayan sallah." Juyowa ne gare shi ɗauke da kwaf ɗin ina miƙa mishi ina cewa, "Amma fa da zafi." Yana kaiwa baki ya ɗan ƙone, sai da na karɓa ina sa so ina ɗan juya mishi. Ya ƙura min ido ko ƙiftawa baya yi. Na ce mishi, "Abin da aka saba yi shi za a yi mana." Ya ce, "In banda abinki ai yanzu wannan aikin aikinki ne. Ke za ki tsara da abin da kika ga ya dace sai ki sanar da ni. Dan da can Madam Maimuna ce take tsara mun komai idan lokaci ya yi." A raina na ce akwai aiki a gabana ashe, dan ban san komai a yanda take shirinta ba, amma dai ba matsala. Zan yi iya ƙoƙari na yanda ya dace. Miƙa mishi kwaf ɗin ne ya karɓa ya shanye yana yamutse fuska saboda maganin babu daɗi.
Miƙewa yana faɗin, "Ke nake sauraro, dan bana son makara. Zan baki list ɗin last year don ki san mutanen da ake aikawa." Wurin wata durowar da ke ɗakin ya nufa yana miƙo min list ɗin, "Sai dai ta wajen baba a can gida ban san waɗanda kike so a yi wa sadakar ba. At least mutane 50 maza nake son a rabawa ma abincin da mata 50 su ma a ba su abin azumi da na sallah. Haka nake yi duk shekara daga ribar da nake samu a wurin masana'anta ta." Duk bayanin da yake min bai dago kai ya kalle ni ba, sai dai ya miƙo min takardar yana faɗin, "Ki duba, idan an samu ƙari sai a ƙara da su. Ni zan fita, dama maganin nan ne ya tsayar da ni yau. Akwai aiki a gabana, ina son in kammala komai a yanda nake so a cikin satin nan." Na miƙe tare da ɗaukar mai jaka aikin shi, yana gaba ina bin shi a baya har muka isa harabar ajiye motocin gidan. Bai ɗauki direba ba, shi kaɗai ya shiga motar domin da kanshi zai yi tuƙi. Ajiyar zuciya ne na juya zuwa cikin gidan, zuciya ta fal da tunanin nauyin da ya ɗora min a kai yau. Ɗakina na wuce sai da na ƙara yin wanka na gyara jikina. Na dawo na zauna na fara tunani. Gashi yana jaddada min kada na yi mishi delay a tsarin da yake so. To ta ina zan fara? Anta Aisha ce ta faɗo min a rai, da sauri na jawo wayata na kira ta, har kiran ya katse na sake danna kiran. A lokacin ne sa'a ta ɗauka. Mun gaisa tare da tambayar ta yaranta da gida, ta amsa min da suna lafiya. Kafin ta faɗi wani abu na ce, "Anta Aisha, ki taimake ni dan Allah. Ban da wata mafita yanzu sai gare ki." Tana dariya ta ce, "Ni ko matar yaya me zan taimake ki da shi ne haka a rayuwata?" Na ce, "Bari ke dai, yayanki ne ya ɗora min nauyin rabon kayan azumi da na sallah." Dariya na ji ta kwashe da shi tare da faɗin, "Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana. Dan wannan magana kike tayar da hankalinki? Ai wannan abun farin ciki ne a gare ki, dan dama matar yaya ta can Lagos ita take yo mishi siyayya, sai abin da muka gani shi za ta ba mu." Na ce, "To yanzu yaya za mu yi don kawai mu kawar da zancen anti da take son ɗaukowa?" Dan dai ta min bayanin abin da suka samu last time. Sai na kwatanta na gani idan na bi list ɗin za su samu abin da ya fi haka. Godiya ne mata ba tare da na tsaya sauraron ta ba. Ta ce, "Wai ko kin san ƙoƙarin da yaya na yi min na magana canja gidan nan?" Nan take kora min bayanin abin da ya kasance tsakanin shi da mai gidanta. Ta ce yanzu tunda aka fara zancen ba zaman lafiya tsakanin shi da kishiyarta. Kullum fitina suke kwasa a tsakanin su. Ita yanzu ta matsu ta tashi ta bar mata gidan ta koma gidanta. Na ce, "Kin ga haka yafi. Ai an ce ƙazantar da baka gani ba sunanta tsafta. Shi take wa bakin ciki, yanzu true colour ɗinta za ta yi ta fita a tsakaninsu. Kin ga sai ya san halinta na gaskiya, shi take ma gudu dama." Ta ce ga ta raguwa ko jikinta ba ta iya gyara balle na 'ya'yanta. Mun ɗauki lokaci muna magana akan gidan mijin nata. A ƙarshe muka yi sallama, nan ta bar ni ina tunani.
Ai ita ta san tana da kishiya kenan, ni yanzu ban san inda na dosa ba. Dan wannan nauyin da ya dora min zai iya saka wani sabon sanata a tsakanina da anti kuma. Kamar yadda ya ce, duk cikin kwanakin nan abin da muke fita kenan yi, daga sayan kayan masarufi zuwa tufafi da kayan ti da dai sauransu. Ga kuma shirin komawa Aisha sabon gidanta a wani satin da muke yi a makon nan. Muka shiga Bauchi, inda na samu taro na mutunci a wurin 'yan uwan uncle da mahaifiyar shi. Dan yanzu Aisha ta gama shigar da ni a gare su. Sai da muka yi sallah muka shiga wurin Hajiya Baba dan mu gaida ita, tana zaune cikin kamala, muka zube a gabanta. Da fara'a take mana sannu da zuwa da yaya hanya. Daga nan kuma suka fara ɗan hira da ɗanta. A cikin hirar ne yake mata bayanin tafiyar da za mu yi, wanda ya sa muka zo kawo musu abin sallah da na azumi kafin mu wuce ɗin. Ta yi farin ciki da jin hakan, ta ce, "Babana, ko kai fa, abin da nake faɗa maka kenan da daɗewa, cewa samun mace ta gari zai iya canja maka rayuwarka. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba, abubuwa suna canjawa sannan a hankali a wajenka, wanda wannan ƙoƙari ba na kowa ba ne sai wacce ta shigo cikinmu. Sai mai sunan Gwaggo da ta kawo maka canji cikin rayuwarka, Allah mun gode maka." Na dago kawai na kalle ta cikin mutunci da nuna alkunya gare ta. Ta ce, "Iya dalilin ki na samu farin cikin da haɗin kan ‘ya'yana da ‘yan uwan ubansu suka watsa min kawunansu a baya saboda son zuciya. Yau gashi babana da ke zaman yaya kuma uba a gare su ya dawo ya rungumi ‘yan uwan shi da hannu bibbiyu. Abin da na daɗe ina fatan samu a gare su. Yau kowaccensu tana farin ciki a ɗakin aurenta ta sanadinki, kin saka ya soya musu rayuwarsu na kunci. Dan da abin da suka gada a wurin mahaifinsu da ma 'yan uwansu ya cinye shi kaf gare su, ba su bar su da komai a hannunsu ba. Fata ne gare ku yanzu shine Allah ya ba ku zuri'a masu albarka. Ni ma an ga jikokina ta wurin babana. In rungume su in goya su kamar yadda kowace uwa ke burin gani a rayuwarta." Kaina na dukar ƙasa don kunya abin da ta faɗa a ƙarshe. Sun ɗauko magana da ta shafi gida, don haka na zama cikina zuwa inda ƙanwar shi take, wacce baba ke riƙo a gidan. A wurinta nake jin ashe ya gyara wa sauran sister ɗin shi ɗakunan su a nan garin kamar yadda ya gyara wa Aisha nata. Na ji daɗin wannan labarin da ta bani. Nan muka zauna ina fahimtar wani abu a cikin hirarta. Sai da zai fita ne Hajiyan ta kira ni muka fito. Muna shiga fat ɗinmu na kai mishi runguma, ya juyo yana kallo na da mamaki. Na ce, "Uncle, na ji abin alherin da ka yi wa su Aunty Suwaiba. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Murmushi ya kamo hannuna ya zaunar da ni. Yana murmushi, a kunne ya raɗa mini, ya ce, "Duk wannan godiya haka ta mecece?" Na ji daɗi ni ma yanda Hajiya Baba ta yi mana addu'a sosai. Allah ya ban mu tare ya ƙara mana fahimtar juna. Washe gari muka tashi da rabon kaya na 'yan uwa da abokan arziki don motar kaya ta iso da daddare. Saboda haka ne muka bari sai da safe. Ban ga Zara ba tun jiya da muka iso, tana gidan iyayenta tun da muka zo. Sai da muka share kwana 3 muna abu guda, a na huɗu ne muka dawo Abuja, sai dai uncle ya hana ni zuwa gida in kai wa mutanen gida abin da ya saya musu da kaina. A cewar shi sai mun dawo za mu tafi gida. Ya Sani aka kira ne mishi bayanin komai da waɗanda za a bawa. Na haɗa shi da kayan suka tafi. Nan muka fara shirin tafiya, wanda ni ta fanni na babu wani shirin da ne dan a shirye nake dama. Ina murnar tafiyar da za mu yi ne yake cewa idan mun tashi a gidan anti za mu sauka. Daga nan bai ƙara cewa komai ba ya ficewarsa. Ni kuwa abin da ya faɗa sa ni cikin damuwa. Shi ko na ga ko a jikin shi bai damu ba, kamar ba wani abin da ya faru a tsakanin mutum farko da ita. Sai ni ya bari da tarin damuwa a cikin zuciyata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.